Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya Rabbi salli wa sallim wa barik ala sahibi taj wal mi'raj wal buraq wal alam. Man jismuhu mu'attar mutahhar munawwar, man ismuhu marfu'un maktubun ala al-lawhi wal qalam, badru duja wa misbahu zulam, jaddu as-sabihain wa ibnu adh-dhabihain, sayyid al-kaunain al-habib az-zain qurratul ayn. Ya Rabbi salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, kuma ina taya mu murna a irin wannan kwanaki da Allah ya nuna mana. Yau muna 22 ga watan Ramadan. A ga mu mun ƙara haɗuwa a cikin wannan program, to wannan shiri na wannan gidan rediyo Himma Rediyo mai mita 91.1. A himma fa ba ta garago, domin wannan kwanaki kwanaki ne na himma, kwanaki ne na himma. Duk wanda aka tafi aka bari, to an riga an wuce shi. Shi sa ma ya tabbata a cikin hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam idan goman ƙarshe ta shigo, shadda mi'zarahu, so da haka sai ya sai tum sai wato ainihin ɗaure a izarinsa. Abin nufi, abin da bature yake cewa tighten belt, wato sai ya dage wurin ibada. Wastaiqadha ahlahu, sai kuma ya tashi iyalinsa daga bacci, ma'ana ya tashe su su ma su yi ibada, ba shi kaɗai ba. Wa ahya lailahu, sannan kuma ya raya daransa. Wannan sai yake nuni akan cewa idan mutum ya tsinci kansa a wannan ranaku na goman ƙarshe, musamman a rana irin ta jiya da muka yi bayani akan ana sa ran ya zama Lailatul Qadr, to idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ɗin ne, muna roƙon Allah, Allah karɓa mana ibadun da muka yi. Idan ko ba shi ba ne ba, yana nan gaba, to Allah ka nuna mana. Sannan wannan yake nuni akan cewa a mutum bai halatta ya tashi shi kaɗai ya ibada ba tare da ya tashi iyalinsa ba. Idan dama ta samu za ka yi abin kirki, to sai ka tashi iyalinka sai ku yi tare da su. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku da ɗaukar imani, kuka ba da gaskiya, ku tsiratar da kawunanku da iyalinku daga wata wuta. Wa quduha nasu wal hijara, wanda makamashin wutar shine mai annas, mutane, wal hijara, da duwar wasu. Idan dai ka tashi ka amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki, ku anfusakum, idan ka tashi iyalinka to ka amsa kiran Ubangiji wa ahlikum. Amma idan ka ƙi tashi kuma baka tashi iyalinka ba, ko ka tashi baka tashi iyalinka ba, to wannan sai ya zama to ka bi ɗaya, wato wani ɓangare na umarni, ka kuma bijirewa wani ɓangare. Alhalin Allah Maɗaukakin sarki kuma ya mana wato gargaɗi akan hakan, ya ce mana afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu ku ringa yin imani da wani ɓangaren littafi ku bar wani ɓangare. Saboda haka in dai har kai zaka tashi, to ya kamata kuma wajibi ne ka tashi ƴaƴanka da iyalinka su yi sallah. Su yi sallah. Sannan kuma ka umarci iyalinka su sada zumunci. A irin wannan kwanaki yana da kyau a sada zumunci tun daga wannan kwanaki har izuwa wato ainihin wato ranar sallah, domin ranaku ne na sada zumunci. Allah Maɗaukakin sarki yana son sada zumunci, shi sa ma yake ce mana wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Ubangiji wanda kuke roƙo da shi, tasaaluna bihi, dan zaka roƙi abu zaka ce dan Allah a bani kaza, wal arhama kuma kuke sadar da zumunci saboda shi. To wannan sai ya zamanto daga cikin kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yana sadar da zumunci. Yana sadar da zumunci. Kuma shi sadar da zumunci ba sai wanda ya sadar maka zaka sadar masa ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mai laisal wasilu bil mukafi, ba mai sada zumunci ba ne wanda sai an sadar masa shi ma yake ramawa. Mai sada zumunci shine wanda in aka yanke masa shi kuma sai me? Sai ya sadar da zumunci. To idan ya kasance idan kana sadar musu su ba sa sadar maka, to kakka ji haushi, ka ci gaba da yin hakan. Shine Annabi sallama yake cewa fa ka'annama tasiffu ala ru'usihimul malla, kamar kana zuba musu toka mai zafi ne a karan kansu, wanda suka ke sadar da zumunci su ba sa sadar maka da shi. To saboda haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda yake so Allah madaukakin sarki ya yaɗa arzikinsa ya kuma ja mai kwanakinsa, to ya sadar da zumunci. So da haka wayannan kwanakin na sada zumunci mun karanto abubuwa da dama tun daga kama daga ainihin qiyamul layl da kuma abin da ya shafi ciyarwa saboda Allah, sannan da abin da ya shafi wato ainihin yin zikiri, da abin da ya shafi karatun alƙur'ani, da abin da ya shafi al-itikaf, da abin da ya shafi ziyara, sadar da zumunci. To wayannan dukkaninsu su ne makarimal akhlaq, su ne kyawawan ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffantuwa da su a cikin watan Ramadan. Sannan mu sani cewa wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka masa ladansa shine yayi ƙoƙari ya ringa haɗa abin da zai taimaka wa wani gurin yin buɗe baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada kwatankwacin ladan da wato shi mai azumin, kwatankwacin ladan wanda ya azumin, ba kuma za a rage masa komai daga cikin ladansa ba. Saboda haka yake da kyau mu kula da wannan. Da abin da kake da shi tsakuri kaɗan ka bawa wato ainihin wanda ya yi azumi, sai ka samu cikakken lada irin wani aikin da ya yi. Idan ya karanta Alƙur'ani ya samu lada, to kai ma za ka samu irin wannan lada. Idan ya karanta Alƙur'ani izu 60 ya yi sauka, ladan da zai samu, to kai ma za ka samu irinsa. Idan ya taimaka wa wani, ladan da ya samu, kai ma za ka samu irinsa, mutuƙar kai ne ka bashi abin da ya buɗe baki da shi. Allah ya sa mun fahimta. Sannan kamar yadda muka faɗa, dolen doliya ɗan adam ya tashi da yin addu'a, domin wanda baya addu'a baya bautawa Allah. Eh, baya bautawa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin sahihi, yani Jami'u Tirmizi, yake cewa addu'a huwal ibada. Addu'a huwal ibada. Duk da kuma ya zo da lafazin addu'a mukhul ibada, wanda kuma ruwaya ce da'ifiya, ba tabbata ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma yana nufin wato addu'a shine ɓargon bauta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Ya Allah, muna roƙon ka karɓa mana ibadunmu, ka maimaita mana Ramadan shekaru masu yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan iyayenmu da malamanmu, a buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, matsalolinmu na rayuwa Allah ya magance mana, abin da rayuwa take buƙata Allah ya sare mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.